A da Allah mutane na, da Allah mu saurari wannan bidiyo, da Allah mu saurare shi.
Makwabci dan Shi'a, ko a ma'aikata ko a kasuwa, in an masa mutuwa ya halatta kai masa ta'aziyya. In kana da yaƙinin cewa wanda mutum kafiri ne, to ba ka ce Allah ya ji kansa ba. Amma dai yana wata biɗa, wani ya halatta ne ma dan biɗa gafara, dan ba kafiri ba ne. An fahimci wannan? Yan Shi'a da suka gayyace ni a wancan karo na je ne, wasu ka ɗauka cewa yin hakan laifi ne. To da na je na yi ta'aziyya wa El-Zakzaky abin da ya same shi, haka ne, na yi masa jalje, na yi masa jalje. To shin wannan jaljen da na yi a shari'a ya halatta ko bai halatta ba? To dukkan malamai ba maka istisna'i ba, in ka suka kawo ɗaya wanda ya ce bai halatta ba.
Za mu fasa cewa ba a ta'aziyya wa ɗan biɗa ba dan kara. In ɗan biɗa ya mutu, ba a masa ta'aziyya, ba a ce Allah ya ji kansa, sai dai ka ce sannun mu dai. Ina fata an gane. Allah ji kan musulmi. Idan ka ga mutum ya fito a platform ɗinsa ya yi rubutu.
To yanzu abin da nake so na gane a nan shine, ɗalibin ne bai gane karatun ba ko malamin ne ya kuskure? Idan ɗalibin ne bai gane karatun ba, to ya kamata ɗalibi a koma makaranta. Idan kuma malamin ne ya kuskure, to ya kamata a faɗa wa mabiya maganan da malamin nan ya yi fa kuskure ne. Kada mutane su je su ɗoru akan maganan malamin nan. Yawwa, kaga na farko malami ya ce ɗan biɗa idan ya rasu za ka iya cewa Allah ya ji kanka, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, za ka iya nima masa gafara in dai ka tabbatar da ba kafiri ba ne, ko ba haka ba ne? To magana ta a nan, na san kai ka san Sheikh Dahiru Usman Bauchi musulmi ne, musulmi ne. Duk ƙinka da shehi, duk ƙinka, duk yadda kai da tsanan shehi a duniya, sai ka kira shi musulmi. Baka isa dai ka ce masa kafiri ba ne, baka isa ka ce masa arne ba ne. Iyaka yi dai ka tsaya akan ɗan biɗa ne. To gashi nan malaminka ya ce ɗan biɗa idan ya rasu za ka iya cewa ya halatta ka nima masa gafara. Ba za ka ce a'a, ba za ka ce ba za ka nima masa gafara ba saboda ba kafiri ba ne. To kai kuma ka ce bai halatta ba. To yanzu abin da nake so na gane shine, kai ne kai kuskure wajen fahimtar karatun ko kuma malamin ne ya kuskure wajen ba karatun? Abin da nake so na gane, malamin ne ya kuskure wajen ba karatun, kai daga baya ne ka gane kenan, ko kuma shi ne bai gane, ko kuma kai ne ba gane karatun ba? Da Allah akramakallahu ya saka mana.